A cikin jihohin, na irga muku jihohin da suke Jordan, kuma na irga muku garurukan da suke wannan suke makwabtaka, garuruka guda uku suna makwabtaka da wani, wato suna makwabtaka da wani river, suna makwabtaka da wani river. Sa'an nan kuma akwai, mun gaya muku cewa akwai suna da ruwan gishiri wanda solid ɗin duk ƙasashen duniya waɗannan teku da muke da shi babu tekun da yake wato ƙasan Sadoma shine wanda mutum zai iya kwantawa a cikin ruwa bai lume shi ba, wato bai lume ciki ba, saboda gishirin da yake ruwan wajen 9 point something ne. Kun gane ko? Gishirin na solid. Saboda haka duk tekun duniya yana da gishiri, amma bai kai na ƙasan wannan Jordan ba. Kun gane? To wannan shine Allah yake magana, yake cewa wannan gata nan wahiya zalimatun, wato gata nan wato ta faɗi, fahiya kawiratun ala urushiha, wato ta faɗi akan kafanta. Wa birrin mutallatin, wato da kuma rijiya wanda ga rijiyan amma ba masu sha, ga rijiyan ciyawa ya fito sai dai kwari su yi amfani, mutane an hallakar da su sun bar rijiyoyin. A wasa ƙwaƙwalwa ko mu ci gaba da karatu? Wa za ta gaya mini rijiyoyin da suke cikin garin Madina kaf guda nawa ne lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da rai? Rijiyoyin da suke cikin garin Madina, wa za ta faɗa mini rijiyoyi guda nawa ne? Sa'an nan kuma ta irga sunan 100,000 da Holland da turmin Holland guda 5. Wannan ɗaliba ne, wasa ƙwaƙwalwa ɗalibai shine na tambaye ku, rijiyoyi kaf da suke cikin birnin Madina. Akwai kyautan 100,000 ɗaliba, sannan za mu baki turmin atamfa na Holland wato guda 5, sannan za mu yi ƙoƙari mu yi karo-karo mu baki kujeran umra. Wace ɗaliba ta wannan kyauta ɗin? Za mu ba ta kyautan mota bitil. Za mu saya mata kayan ɗaki na aure ta ajiye a ɗaki ko ba ta yi aure ba. Ta faɗa duk wannan kyautanta ne na ɗaliba. Kai a takbir. Wannan ɗaliba ai ta caɓa. Za mu ba ta jari kuma, za mu ba ta jari ta dinga yin jari, za mu ba ta 150. Ina ɗaliban da za ta faɗa? Yawwa, ga ta nan. Rijiyoyi guda nawa ne a Madina zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da rai? Sa'an nan yaya sunan rijiyoyin suke? Ni kuma sai ku bar da sauran tarihi sai in gaya muku. In kun faɗa rijiyoyin sai in faɗa muku. Wane ne za ta faɗa? To ku mini tasbihi, ku ce a bani tasbihin ku. In faɗa muku kuna so ko ba kwa so? To idan kuna so ku bani tasbihin ku na yau, ku ce tasbihi na Malam Gana ne. To wanda za su bani tasbihin duk su ɗaga hannu in gani. Wallahi kun ƙure ni. To ku ɗauki abin rubutu. Rijiyoyi a cikin garin Madina zamanin manzan Allah yana da rai, rijiyoyi ne guda 20 daidai. Rijiyoyi guda nawa? Ga rijiyoyin nan. Daga cikin rijiyoyin nan akwai garsa. Akwai garsa ko ka ce girsa, ko garsa ko girsa. Kun gane rijiyan? Kuma wannan rijiya girsan nan, in ba ku tarihin shi ko mu wuce kawai in ci gaba da lissafi? In ba ku tarihin shi? To ku aje a baya zan faɗa muku tarihin shi. Akwai rijiya wato girsa. Wannan girsa rijiyan, bari in faɗa matashin don kan manta. Manzan Allah ya ma Sa'idina Ali wasiya. Ya ce ma Sa'idina Ali, idan na rasu ku je ku ɗiba tulu guda 7, ko ina irin wannan salka na fata wanda shine goransu na ruwa. Ya ce to ku ɗiba wannan abun nan salka na fatan, ku ɗiba guda 7. In ku ɗiba guda 7, idan na rasu da shi za ku min wanka. Kuma manzan Allah da ya rasu da shi aka mishi wanka, wasiya da ya ba masa Sayyidina Ali. Kun gane? Bari muku geography rijiyar inda take, in za ku je ku gane rijiyar in kun je. Idan kun je Madina, in kun je Madina ina Quba? Kun san Quba ko? Inda manzan Allah ya zo har yi shi ma aka yi musalla daga wurin kafin ya ƙara ya je shiga cikin garin Madina ko? A wajen.
Kuma duk wanda ya je ya yi sallah a masallacin Quba raka'a biyu, wato za a bashi ladan umra. Kun gane? Haka manzon Allah ya faɗa. To wannan rijiya ɗin yana kudu maso gabas, kudu maso gabas daga Uba, kudu maso ma nan ina? Kudu maso gabas, tsakanin shi da masallacin Quba wato kilomita 1.5 ne.